الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه سنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 43. Allah ta'ala muke roƙon ne mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin suratu Nuh alaihi salam. Za mu tashi aya ta 15 inda Allah ta'ala ke cewa alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati ibaqa. Ba ku gani ba, wai ba ku duba ba ne ba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci sammai guda bakwai, hawan hawa, wata sama akan wata sama, tsakaninsu akwai nisa. Ba'aduha fawqa ba'd, shine tibaqa, sashin saman nan akan sashi. Shine malai ce akwai irin wa'annan ayoyi wanda sashi ke wadda sashi. Wa qala ta'ala allazi khalaqa sab'a samawati. Allah shine Allah nan da ya halitto sammai bakwai tibaqa, wata akan wata, kuma tsakaninsu da nisa da ya kai nisa. Ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti, ma tara min tafawuti, ba za ka ga fifiko ba ko saɓani, wannan ta zarce wannan, a'a, shaf da shaf a halitta mai rahama. Ba ka ganin bambanci, ba ka ganin gogocewa. Wannan saman haka wacce take daidai da wannan rufin nan guda bakwai. Farji'il basara. Yanzu da aka faɗi aka gama, a da baka kula ba, kila akwai, je ka sake kallo. Subhanallah. Idan yanzu da duhu ka bari Allah kai mu da safe, ko za ka ga tafawuti, wata tafi wata. To ina ma idon zai kai hadda zai gani. Farji albasara hal tara min futur, ko akwai wata darewa?
Kana duba ginin mu Baitul Ankabuti, sai ka ga wani wuri ya dare. In ka zagaya ko ta ƙasa inda ba a zato ma zai dare, sai ga nan wurin ya dare. Ya tsaga ya yi alama. Amma sama ga ta nan haka yadda ka ganta Adamu ya ganta da Hauwa. Yau da gobe bai taɓa ta ba. Min fito. Yau da za a yi kwalta shekara 50 ta yawa ko ba a hawa ta ga ana ɓarewa da kanta. Da kanta take ɓarewa. Sai ga kawai ƙasan nan ta taso mata tana neman ta ba ta wurin. Kila sa'an ta taɓa ɓalle shi ne za a daɗe ana ganin gutsurin. Amma tana miƙe haka za ga da kanta take darewa. Ina ruwan Allah. Alhaki kayansa kawai in ka zo ka ɗora kayan ka sai bakka nan. Ya zama mai da kansa kayan ne zai cinye ka, kayansa ne zai cinye kayan. Ka dubi ka je ka shuka 'yar masararka. Shekara ɗaya sai ka taimake ta, in ba haka ba kayan Allah cinye ta. Naka sai da ka haƙa rami kasa shi kuna Allah nan yake tsira, da kansa yake tsira. Sai ka ga sai kun yi yaƙi da wannan masarar ciyawa da take tsirowa. Ka ciccire, ka ciccire, ka je ka fesa mata jaraba, ina kayi a banza. Sai dai a barka ka ci ɗan wannan ɗan lokacin baɗi kana ai na gama da ciyawa bara, haƙe ta ne guda guda na cire na zubar da ita. Kuma sannan na sa mata maganin da har saiwar ya cinye. Sai Allah ya kai mu baɗi mu gani ta cinye ko da saura. Malam baɗi haka za ta heso yadda take. Irin Allah. Da muna kan ce kainuwa da shan Allah babu mai da shan Allah babu mai hanawa ko babu mai ne na manta. To yanzu tsiron da zaka da shan Allah, tsiron Allah irin Allah baya karewa. To haka nan za ka gani ka zagaya ka kalli halittar na Allah, ina baraka take, ina wani wuri da ya fashe min futuri. Sun marji albasara zai yiwu kada ka yi gaggawa, yi a hankali ko za ka gani. Ka sake koma kallon nan karratai. Mana a ƙarshe yankalibu ilaikal basar. Idon kallon zai da in ka ƙura idon ƙuri, to ƙarshen ta kallon ka zai dawo ma khasi'an ya lalace. Wa hasir ya dakushe ya ma daina gani. To wannan ainihin ya isa imani da Allah mai wannan gidan, mai wannan halittar, mai wannan kayan, mai wannan iko, mai wannan kyautar, shi kaɗai ya dace a bautata masa. Laisa kamithlihi shay. Allah ya ce wa laqad zayyana as-sama'a ad-dunya bi masabiha. Yau ka dubi tsadar fitila. Yau da za a ce mu kunna kowace fitila ta masallacin nan. Da bai sa fitila ji ko ina ya sa gulob, ko ina ya sa gulob, ana ma taka masa burki. Sai Alamin ya ce nan wurin fa ya kamata a samu, ce kai ba za a samu. Nan wurin ya kamata mu muna son masallacin mu gani, ce to unit nawa zai sha? Kuna son duk kuɗin da muka samu su ƙare a wurin? Ba za a sa ba, he fitilar buƙata kare za a sa. Amma ka dubi fitilar Allah. In kana sha ka sha da gayya ka gani. Na gama can kai kuma kana wani wuri. Yanzu ka ji abin da nake gaya maka, zayyana sama a duniya. In an gama ka tambaya. Saboda ba a tafiya ana koma baya. Sannan muna maganar sama ne. Me yake da suna? Ka dubi yadda aka ƙawata sama da fitilu. Nan hankalinka zai koma. Fitilun na fitila guda ɗaya ta haske duniyan nan. Ikon Allah duk duniya ba inda ba a ganin ta. To malam in ba Allah ba gulob mai yawo. Yawo yake da kansa. Yanzu gashi muna so ba maso gulob ɗin ya wuce. Da mu sake karo da shi kuma sai gobe. Amma fa in ya zo duk wani kayan wuta sa.
In kana da wani kayan wuta mai jan wuta, to ya ja na Allah mu gani. Sai ka gudu da kanka. Ba ana da kayan jan wutan ba, sola sola nan wanda yake da wutar sama da fitila ake haɗa da sama ce ko haɗa kaza ɗaya tana nan ba abun da ke samun ta, ko a ce ta yi ƙasa saboda lodi yayi yawa. Najeriya kuloda, Afirka kuloda, Turai kuloda, Europe kuloda, Asiya kuloda, American kaza, Australia kuloda, duka gaba ɗaya mu loda kayan wutanmu akan wannan rana. Ko ta nuna gezau ya yi nauyi. Kai, mana akwai ake?
Wasu 'yan rikici wasu sun yi rana su 'yan China.
Eh.
Wai sun ƙirƙiro rana.
Sun ƙirƙiro, amma iyakacin ta garin su ko. Sun ƙirƙiro gura iyakacin ta garin su. Solar nan dai. Ko? Sun ƙirƙiro rana. Amma da za a jajewa ba ta kai wannan. Kuma ƙarshen ta da wannan ranar take aiki. Ko? Da wannan ranar take aiki. Suka samu suka ai su hanyar da za a ce su ƙirƙiro su samu a ce ba Allah. Saboda haka nan da wannan rana suka haɗa, inda za a cire ta daga wannan rana ba ta zuwa ko'ina. Ba suna so ne su daina amfani da injina ba saboda hasken rana. Kuma in an je China, in an je ku ne kuka je China, ranar China ta kai ranar Afirka. Alaji ka je ai.
Akramakallah, su ma duk wannan wata hikima ce ta adana hasken rana.
Tara ta shi ne. Wai ma tukuna in wai za a tara hasken ranar a yi amfani da ita. Shin ranar su ta kai tamu?
Ko ƙasan ma ba ko ina suka samu.
Su da su can Allah ya jarabce su da lullumi. Ko? Da ruwan da babu kaza, da itatuwan da babu kaza. In kana son ka samu rana ta tuya, ta suya, ta narkar da menene, sai da dawo Afirka. Daga yankin ƙasashen Gabar ta Tsakiya zuwa Afirka nan ne ake da rana ta fitan hankali. In ana so to dole inda su kafa nasu can mu kafa namu nan sai mun sayar musu. Eh? Sai mun sayar musu. Sai dai abun banza yanzu haka suna iya zuwa su sai gonakai a nan su kafa ba mu sani ba ma ba su yi ta kwasa rana.
Akramakallah. Su ma suna cewa da su ne da ranar Afirka.
To,
Da abin da za su yana da yawa.
da abin da su suna da yawa. Ƙarshenta suna iya haska su ba wa duniya haske su dinga sayarwa. Muku ga arziki kamar misali a ce maka tumakai na kwance cikin zinari. Sai dai su yi kashi a kai. Eh? Sai dai su yi kashi a kai ba su san shi ba. Ba ana ba da jita-jita ba wai wani ya yi gini a wani gari can da ya gini turawan da suka zo suka gini ya suka sai ɗan gidan nan ba ya ginin ƙasa ya ginin dutse da suka kalli ginin dutsen sai suka ce na za ka sayar mana, da ya sayar musu ashe da zinari ya yi gini. Shi bai san duwatsun zinari ne ba. Suka saya kuɗi na tsiya. Suka bashi suka wuce suka tafi can ƙarshen ta su sai cancan su dinga hawa su yi aure. Sai kuwa ya kwance gidan nan ya kwashe abin da ya kwashe zuwa jirgi ta yawon shi. Ai kawai inda shugabannin ke ce to dukkan in dai ba musulunci ne zai kawo ka ba to ka fita mana daga Afirka. Har Allah ya kawo mana masu ƙwaƙwalon da su sarrafa wannan kayan. Amma su zo su dinga sayan wurare da tsadar tsiya. Su lallaɓe mu suna ta jibga mana bashi, suna ta jibga mana bashi. Bashi nan ga ruwa na jaraba a ciki. Kasu ko babu inda za su zo su kwashi wannan bashi ba mu da abin da za mu biya su da shi. An karɓi bashi an sayo gwanjo, an hau gwanjon nan ya mutu. An karɓi bashi an sayo mai, wannan man gaba ɗaya ya tafi a banza an lalata shi. Yanzu mai rage bashin da ake bin? Ko an karɓi bashi an haƙi duwatsunmu, an haƙi mai ɗinmu an mana hanya. Siminti namu ne, dutsen namu ne, ƙasan namu ne, meye namu ne, an mana hanya an ce ana bin mu tiriliyon kaza. Masko ya same mu. Saboda haka nan Ainihin abin nan, wannan abin nan rana arziki ne babba, zayyana sama a duniya. Sai amma yaushe ma mutum zai sai dai ce kai wannan rana ta dame mu, kai wannan rana ta fi zafi. Ya yanko ciyawa ya buka shiga ciki ya kwanta. Zayyana sama a duniya bi masabiha waja'alnaha rujuman, muka sanya ta tsaro. Rujuman mai jifa lishayatin. Duk wani shaidan da ya shishigi ice zai shiga can ko zai dawo. Yan suka yi gayya suka tafi, to ko za a tarwatsa su. Kila ana iya musu nasar mari ɗaya ya dawo ko biyu ya dawo, ko za su wasu. Amma an riga an toshe shaidanun nan. Shaidanu dama shaidan sifatu. Ai jiya nan muke magana. Shaidan ɗin nan Iblisu ba suna ne ba, mai fidda rai. Ana ce masa da Hausa, da ba da Hausa ba, da Larabci Alharisu. Da can Ibraniyanci mai ake ce masa? Azazil. To kaga kenan ta tabbata ba wani abu ne ba shaidan, sifatul liman tamarrada wa asa an ta'atillahi. Zaka min aljin. To haka ma daga cikin mutane sifa ne ga wanda ya marrade ya kangare ya yi abun nan. To muka sanya su mai jifa ga shaidanu. Sai dai su yi ƙarya su ce sun je wuri kaza, sun je wuri kaza, sun je wuri kaza. Maganan da irin wannan zuwa wurin ɗin, kai dai Allah ka yi masanin wurin ya baka labari. Saboda kai in ka ce ai kaza ne, ai kaza ne, za a ce maka ai baka sani ba, kai karatun da kake ma maganan da kake faɗi baka kai wannan ilimin ba, baka san shi ba, kawai shaci faɗi ne daga gare ka. Wannan sai dai waɗanda suke masu wannan ɓangaren sun iya magana kuma an haramta musu magana. Amma kai da shi zai gaya maka, ya ce malam abun nan ɗin nan kaza ne, rabu da su kawai, kai dai kakka haɗa shi da addini. Wannan saman nan kawai sai dai Allah da ita. Amma har duk abun da ake baka labari sauƙi burutu ne. Muna ɗan da su. To amma wannan magana ta fi ƙarfin mu ce, sai a ce mana ina hujjarka, ina dalilinka. Me amfanin ka faɗi maganan da za a ƙure ka baka ba da dalili? Sai ka batta can inda take. Ta amma suna tabbatar da duk maganganun da ake akan abin da shafi saman nan, malam akwai ruɗani ko ta farfaganda ce, wani abu ake so a cimma. Kuma an yi ittifaki dukkan masu ilimi su goyi bayan haka. Rashin goyon bayan ka wannan, in ma a taro a yi ma rubdugu da baki a karya ka, daga nan a kashe ka. Don saboda kada abun da ɗin nan ka bayyana shi a karɓa. Rujuman lishayatin wa atadna lahum azab as-sa'ir. Mun musu tanadin azaba mai hauhawa azaba. Allah ka tsare mu. Haka nan saman nan take a leƙe take, ba masu saka tsinke ba, ta inda mahaluki zai biya tsallake babu. Sai wa'inda baka har mala'iku ba ta ko ina suke bi ba. Hanyar fitan guda ce inda annabi ya bi ɗin nan ya shiga, nan ne suke bi ko ina muli'at harsan shadidan wa shuhuba. A wannan kenan inda muka taso ko ina ne wancan ba'dha fawqa ba'd. Ai wannan aya ta yi daidai da wannan. Waja'ala al-qamara fihinna nuran. Haka waja'ala al-qamara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci wata, ainihin ya sanya haske ainihin a cikinsu. Ya halicci wata fihinna a cikinsu nuran, yana mai haskawa fi majmu'ihinna. As-sadiqu bis sama'i dunya, wanda i daidai da ainihin sama ta kusa. Mana in an ce fihinna cikin saman kenan, amma daidai da as-sadiqu bis sama'i dunya, sama ta kusa ne, nan ne watan yake. Nuran waja'ala shamsa siraja, ya sanya rana ta kasance fitila. Ai misbahan madi'an wa huwa aqwa min nuril qamari, ya fi ƙarfi daga hasken wata.
Shi ma akwai hashiya ko abin nan hamish. Kama fi qaulihi ta'ala, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a. Allah ta'ala shine wanda ya halicci rana mai haskawa, wal qamara nuran, wata mai kyalli da haskenta. Wa qaddarahu manazila, ya shirya watan nan masaukai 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 20 da sai ya bata. Wani watan sai ya kama, yanzu ga mu cikin Rajab. Yau wata ya kama ina masauki 18 ɗin. Daga nan daga nan daga nan in an rasa shi yana sutalewa sai Sha'ban. Daga nan ana kallon hasken Ramadana na zuwa cikin zuci. Litalamu adada sini, don kusan adadin shekaru. Kaga nan kaga ana kirge ba mu da bukatan wai wani wata shi January, February, waye waye, muna da watanninmu, Muharram, Safar, muna kallon su, kowa da kowa ya san su. Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani zuwa haccan ƙarshe. Wannan shine zaɓin da musulunci ya zaɓa mana su, suna nan kafin zuwan Annabi Muhammad. An halicce su kamar yadda aka halicci sama da ƙasa. Allah sarki annabi lokacin da ya kama birnin Makka ya hau kan mimbari a filin hajji ya ce to yau fa, yau ɗin nan ƙasa ta juye ta koma asali kamar da Allah ya halicce ta. Tun da bayan Allah ya halicce ta ya tsara wannan tsari, wannan Safar, wannan Rajab, wannan kaza, wannan kaza, tun da aka halicci duniya aka halicci watannin nan haka. ‘Yan bidiya suka zo suka hautsuna su, suka kirkira nasu, suka ƙara, suka lissafto kaza, suka ƙara, ce duk yau ya rushe. Duniya ta koma asalin yadda aka halicce ta, dama aka turo shi. Wata na nan 12 na haram wanda aka haramta suna nan guda hudunsu. Menene menene duk wasu ƙaryen 'yan tsare-tsare an rusa shi. Duniya ta koma inda take. To haka nan Allah ya tsara wa'annan abubuwa da annabi Muhammad ya ɗora a kai, ya ɗora a kai. Maganan bata fito fili ba saboda abubuwan da ya zo da shi da yawa, duka duka ya tsara duniya shekara 23 duka duka. To kaga ba kowa ya karatun ba, amma sahabbai suka fayyace karatun. Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu ainihin lokacin sa ya samu dama ɗaga wannan karatun kowa ya gan shi, dama akwai shi. Ya tsara wa'annan watanni, wa'annan watanni bin su bin tsarin Allah ne, lada ake samu na daban in ka rubuta kwanan wata da mai tarihin annabi ibada ce, in lada kana neman lada Allah zai baka lada kai. Mace mai haila ta ce ta fara haila a Rajab ko kuma tun Rajab a 15 ga Rajab ba ta ƙara ganin haila ba. Tun haila ta 15 ga wata Rajab ba ta ƙara ganin haila ba. Yanzu tana Zulƙida hala dai akwai wani abu. Za a je aikin hajji, za mu tafi aikin hajji a Zulhajji. Za mu yi kaza wancan wata ne abin da damu da su. Illa ya kace an mana mulkin mallaka shikenan a wannan ai ba dama a canza ma aƙida. Aƙida na zuci. Na su kwan shi kenan su riƙe, amma ba za mu zauna muna amfani da su ba sai ka ce wani tuwo. Za mu yi taron musulunci kaza a wata, za mu yi saukan karatu a wata kaza, za a ɗaura aure a wata kaza, ba wannan ba wanda ya sai shiga mana shi. Za mu yi su ne a Rajab ko Sha'ban ko Ramadan ko Shawwal ko Zulqa'da ko. Wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinin. Za mu san adadin shekaru da wannan. Ya yi wani kaji wani mulhidin na ce maka duk ɗaya ne. Wannan shamsiyya, wannan kamariya. Sai mu ce to shikenan duk ɗaya ne. Wanne ne annabinka ya zaɓa ko annabinka bai yi magana a kai ba? Ma gano ba ɗaya ne ba. Annabinka ya zaɓa ko bai zaɓa ba? Shin bayan Allah na wanda suke kusa nan wanda sun fika Su kuma me suka zaɓa? Ko a'a, ba su zaɓa ba, kawai su ma sun ɗauki wannan ne kafin a tsaya a ce za a yi amfani da hijira, sai da aka taro ainihin 'yan Badar wanda su suna da shaida, Allah musu shaida cewa ku yi abun da za ku yi, ku yan aljanna ne. Aka taro muhajiruna na farkon da suka karɓi addini, aka taro Ansarawa, aka zauna kafin a fitar da wannan wata a ci gaba da aiki da shi haka. Suka fitar da bayanai ga inda suke. Ai kuma yau ka zo ka ce duk ɗaya ne, wallahi biyu ne. Akwai bambanci. Manazila lita'lamu adada sinin wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. Allah bai halicci wannan ba sai don gaskiya. Ba da ce wannan watan, wannan ranan, wa'annan sammai sai don wani abu da ake so a tabbatar, don Allah ya bayyana kansa kuma a yi aiki da abin da suka zo da shi tsari. Yufassilu ayati, Allah na yin ɗaya ɗaya da ayoyi liqaumin ya'lamun.
Wato har yanzu ne wajen ta'allamu adadin sinina wal hisab ɗin.
Eh.
To na san ne wajen dai wannan adadin sinina na tsawon lokaci ne.
Eh, shi ne adadu sin eh.
To shi hisab ɗin shine har yanzu.
Lissafin yadda za a samu shekara, lissafin yadda za a samu sati, a samu wata, a samu 12 watanni, a samar da shekara ɗaya.
Wato shi wannan hisab ɗin ba na hukunce hukunce ba ne kenan.
Na yi lissafi ne, na ba wancan hisabi ne na mathematics ba na kaza. Wannan hisabin rayuwarku. Ba yanzu mukan ce ba, yanzu mun san yau muna da 1443, ba don rana da watan nan wanda aka ɗora wannan wata, ai kaga ba za mu iya sani ba. Wannan shine hisabin ɗin da za mu ƙididdiga har mu san wannan. Ba wai don mu san lissafin wannan biyu a tara da kaza, wancan a tara ba, wannan hisabin ɗin ba. Dama wancan an riga an san shi daban yake. Amma wannan mu san adadin ya muke yanzu ɗin nan, idan kana neman shekarar ka nawa, in kai haka an haife ni a wata Ramadan kaza ga wata. Kaga yanzu Ramadan ina ƙirga ina da Ramadan 90 kila ko. Ko a Ramadan 90 ba. Shekara nawa kenan? 90 ko da ɗoriya. To kaga ka san ƙididdigar da ka zo duniya. Kaga don ka san hisabin abin da ke ciki sai ka sarƙa shi da wannan, amma ba za ka yi hisabi da shamsiyya ba. Bayan ce an haife ni a March, ba wani March. Sai dai wancan watan. Shi ne mutum san hisabin kwana nawa aka yi kaza. Yanzu masallacinmu nawa ga wata muka dawo nan? Ya na kai. Sai ka je ka dubo ranar da muka dawo. Kwana nawa, ai wata nawa, shekara nawa kenan. Ba a magana yan kuci-kuci ko ku shiru kawai. Ana magana da kibaru shaksiyat. To ba yanzu sai an yi bincike. Alhaji Baba Sale. Sai an yi bincike, sai ka koma gida.
An baka gari ma.
Ni ba na bar sai an yi bincike. Alhaji Ibrahim, nawa kenan yau?
Karamakallahu.
Ai na san da na gan shi yana yawo da takarda ya rubuta.
Kwanaki?
Amma shi ma sai ya koma rumfa. Baya nan mako. Alhaji Bature dai wakilinsa shine mai cewa ina nan ina jin ka. Wannan dole a duba. Abun da sai ba.
Malam,
Wanda abun na mahauta ne. Shi yana ji da ta adadin sini. Da haka wannan ya kamata wannan rana dinga yawo da ita.
62 ne.
Eh?
62 na.
60?
Da biyu.
20 ko Dawo muna?
62. A'a, nan 18 kenan.
Eh. 18 ko? Idan ranar dai Alhamis aka dawo.
18.
18. Yanzu akwai kattan da nan aka haife su. Yanzu kata da bore sai ga suna nema su hana mana billahi nan.
Nan duk aka haife su.
Malam, nan ana cewa 19.
Eh, na ce 19 ku?
19 ne aka rama.
19 ku?
19.
19. To tsakanin ku dai shekara ɗaya ne. Amma dai yanzu ya gani akwai wanda za ga su da sun je duk sun zama katti. Mun ko mun kama hanya. Kuna iya rama ce ko kuma a sauka lafiya. A bar mana wurin, za a bar muku.
Malam, ni na dawo shekara 16 kenan. Da shekara 2 kuma aka riga ni dawowa.
An riga ka dawo kafin tarewanka kenan.
Da shekara 2. Eh, shekara 18.
Yanzu dai mu ƙyale mu wuce gaba da sirri. Yanzu kwaje zai je nemo takarda da ya rubuta. Ina muke? Ta'lamu adada sinina ne wal hisab ko? Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi. Yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qawluhu, har yanzu dai waccan aya ne mai cewa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Wa idza qila lahum usjudu lirrahman. Idan aka ce ku yi sujada ga mai rahama, ku yi sujada ga Allah wanda sunansa Ar-Rahman, mai kyauta. Qalu wa man Rahman? Su ba su yadda akwai Allah sunan Allah Ar-Rahman ba. Suna daga cikin mu'attalai. Anasjudu lima ta'muruna, sujada za mu yi ga abin da zaka umarce mu. Ainihin wa zadahum nufura. Wannan istifhamun inkari ne. Mu ne za mu sujada ga abin da zaka samu mai Ar-Rahman. Wa zadahum nufura. Wannan sai ya daɗa masu ƙin addinin ɗin. To dai wannan su ne ayoyi. Aya ta 17. Wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Ai idh khalaqa abakum adama minha. Saboda dai an halitto mahaifinku Adamu daga ƙasar nan. Nabatan ai min turabin, daga ƙasa, thumma min tinin lazibin, thumma min hama'in masnun, thumma min salsalin kal fakhar. Wato Adamu kafin ya zama Adamu sai da aka samu hawa huɗu. Farko dai turɓaya ce, aka jiƙa, aka sarrafa, aka tafiyar da ita har ta zama wani abu. Turɓaya, kaga turɓaya tana ƙura, ta koma kuma min tinin lazibin, tini ya zama taɓo, yana nan ana sarrafa ta. Thumma min hama'in masnun, ta kai ta koma taɓo irin mai warin nan ya tsimo. Daga nan aka halitta shi, aka busar da shi, ya zama min salsalin kalfakha, ya bushe ya zama mai kwas-kwas kaman kasko. Haka aka halicci Adamu daga sama haka har ƙasa, ga hannu, ga kai, ga wane ne, amma babu rai a ciki. Daga nan aka zo aka hura masa rai, ya motsa, sai miƙe zaune. Wannan kwatankwacin tashin kiyama kenan. Mutane gaba ɗaya sai sun zama ƙasa. Lokacin da aka tashi Allah ya dawo da su, ya shirya su bayan murje duniya. Daga nan suka koma aka lafta ruwa, aka ƙara wani ruwa. Shi wannan ruwan daga al'arshi zai zo. In aka narka shi, aka narka shi, sai ruwa ya haura duniya da zira'i 12. Can sai Allah ya mai da jikunkuna. Daga nan sai Allah ya sako rayuka, ya ɗebo su daga inda suke, a tura su a cikin ƙahon nan, a ba da umarni a hura ƙaho, rayukan nan kawai su yi cikin ƙasa. Kowanne ne sai ya samu jikinsa. Ya fara shiga daga inda zai shiga. Ya yiwu ta hanci ya fita ko ta ina ya dake shiga ta cikin hanci. Yana gama shiga sai mutum ya jingine, sai ga mutum ya dawo ta yau. Kila kamar yadda za a sama mota inji. Sai dai ita kan da wuya ne da bala'i ne, a sarari za a ɗauko a ɗora, an ɗora, an jona, an jona, an ɗiga, an ɗiga, ana buga mata ke sai ka ji kawai ta ɗauka rim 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 rim.
A taka ta ta ihu. In ya sake ta sai ta wuce. Amma da kangon ne a tsaye ka ga ido ga kafa ga kome amma ba rai. To haka mutum zai koma can ma in an dawo da shi daga inda aka dawo da shi ɗin nan can an sa ran ɗin kai mutum zai murje sai ya buɗe ido. Ya dawo kenan sai fita waje.
Akramakallah. Rayukan a cikin ƙahon da za a hura za a zuba su.
A cikin azuba su. Ka duba ma'arjin ƙabu. Ana zuba rayukan gaba ɗaya sun yi yamma Allah kawai ya san abin da idan aka hura su kowanne zai fita tsararara kai wanda ke dai ba kowa a raye lokaci. Har Jibrilu nasa na ciki. Da su Israfilu da su waye hamalatul arshi duk suna ciki. Kowa abdu. Daga nan sun mai yi dukun fiha. Ha? Me ke da suna? Ina ma ne nake ne? Wallahu anbatakum min al-ardi nabata. Ay min turabi thumma min tini thumma min hama'in masnun thumma min salsalin kal fakhar. Ya taro haka alqur'ani ya faɗi. Thumma yu'idukum fiha. Bayan nan in tunda yadda halicce ku ɗin nan kuka zo kuma asali kuka yi ta hayayyafa da abin da kuke hayayyafa da shi aka tara yaya. Ƴaƴan ma suka tara yaya, jikokin ma suka tara yaya. Yu'idukum fiha. Ay maqaburina ya mai shi ku cikin ƙasar nan. Wai wannan ne mutum zai ce yana da iko? Ba zai yi abin da ya ga dama. Wanda kana ji kana kallo babanka ya tsufa. Ai ko kai ma tsufan za ka yi. Tun da kai ɗin nan kasance lalle kila gagarar da babanka yi ba za ka iya maimaita ta ba. Kaga ya zama abin da ya zama sai ka shafa kanka ruwa in ka shirya wa duniya kwashi kayan duniya zubar makomaka kenan. Ai ko da ca aka ce ba Allah kana son ka tsira da mutu ka tsufa da mutunci. Ka tsufa ana karrama ka ba ga arnan duniya suna neman abin da za a yabe su ba. Ba su yi imani da Allah ba amma suna son kyautata wa jama'ansu don a yabe su. Wani yana son don a yi labarinsa bayan ya mutu. Banda kai aljanna kake nema. Yu'idukum fiha maqburina inda mautikum. Wa yukhrijukum lil ba'th ikhraja. Ya hiddo da ku ga ainihin tashi fitarwa. Hmm? Oh. Aya ta 19. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Allah ta'ala ya halitta maku ƙasa shimfiɗa mabasutatan. Ka tafi ka tafi ka yi noma ka yi haƙa ka yi hanya ka yi wane ne duka. Ya mayar da ita yadda take. Litasluku minha subulan fijaja don ku dinga bin hanyoyi. Litasluku subulan minha, ku bi hanyoyin zuwa gari daga gari, ƙasa daga ƙasa, fijaja. Afirka ɗin na akwai inda za ka zagaya ka zagaya ka zagaya ka fice he ka tsallaka can Asiya. Nan za ka zagaya ka zagaya in ka ɓulla can sai ka ɓulla Turai. Wannan ai gida ɗaya ne nan muke Afirka. Ka tsallaka nan su ce Nijar kenan, ka tsallaka can su ce Algeria kenan, ka tsallaka je ce ka dala duk gida ɗaya ne. Can ka juya Misira kenan, yan farare farare ga kuna rabi da rabi, can Sudan kenan, can waye kenan, can meye kenan, kuna ta yawa gidan ya yi muku kaɗan ga hanya ku zagaya sai ku bulle sai ga kuwa Turai. In wayanda suka yi can kuma su masu zagaya su bulle sai ga su a Asiya. Duka ƙasan ɗaya ne. Allah ya muku hanyoyin haɗuwa. Da Allah ya ga dama babu yadda za a yi nan wurin ya san da can. Ku gama zagayawa ruwa ne gashi na baya gaba inda za ku bulle. Amma Allah ya yassare muku inda za ku bi. Wani wurin ku bi ta ƙasa, wani wurin ku shiga ta sahara, wani wurin gashi an sa wasu masu kama da iyaka ka tafi ka tafi a sahara har wata sahara sunanta mai halakawa. Ba kowa ike iya bi ya tsallake ba. Ka duba aka halitta muku kuma dabbobin da za ku dinga tafiya a kai.
Ruwa aka yi muku ilhaman ga yadda za ku yi jirgin da za ku shiga cikin ruwa ai ta ci gaba kawai aka samu sanyi.
Akaramakallah. Kenan alal nan tana nufin ainihin.
A irin jirgin ka kakauce mita kaza, daga mita ka ana kallon ka, kada in hatsari ko wani abu zai lace ce dawo kasa kasa, kuma wuri kaza sake shi kawai, bi ta kaza, ka tsallaka kaza, maza mai da jirgin wuri kaza, kana shiga za ka ji kila wani ya daka masa wa me kake kallo, koma wuri kaza, mai da shi kaza, mai da shi kaza, koma wane ne wane ne, haka za ka. Wa ta'kulu min rizqihi, ku ci daga arzikin Allah a ciki. Abinci gashi nan kowana, daga nan ku bautata wa Allah. In an ci an gama kaga sai godiya ga wanda ya bayar. Na'am.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Aya 21 nan dai Annabi Nuhu ya yi kira, ya yi kira a baya, ya yi da daddare, ya yi da rana, ya yi a ɓoye, ya yi a bayyane, ya yi lalama. Yanzu nan ya kawo musu ayoyi kauniyai wanda suna kallon su, hatta ya nuna musu ayoyi fi anfusihim, ga yadda halitta su ta taso, ga asalinsu, ga fa tarihinsu, ga fa ni'ima da aka yi musu, ga ta nan ba ta kirguwa. Da haka wannan wanda ya dace wannan ya gamsar da su su dawo su bar wa Allah, su miƙa wa Allah duka kayan shi. Mutanen nan suka ƙe ƙasa ƙasa. Qala Nuhu rabbi, Nuhu alaihi salatu wassalam ke cewa ya rab, ba da ya asihi minhum, bayan da ya fidda rai daga gare su, innahum asawni, sun fa saba min Allah, wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara. Sun saba duk abin da ka turo ne da shi, kuma sun ci gaba da bi ai as-safalatu wal fuqara, mutanen ƙasa, talakawa, mabiya, sai suka koma suka ci gaba da da'awa man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara, wanda dukiyarsa da 'ya'yansa bai ƙara masa komai ba illa da alaihim, masu ɗan fincida masu bidalika. Wakila an ce a ma bi ma'anahu kal bukhuli ne, ka bukhuli wa bukhuli bukhu, wannan kuma da dauma dauma duka ba ɗauri ba. A taƙaice dai su wa'annan mutanen al'umman Annabi Nuhu